Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon Sheikh Lawan Abubakar Triumph zuwa ga gwamnan jihar Kano game da abin da ya taso a cikin garin nan namu na jihar Kano game da abin da ke faruwa a gidan kurkuku. Inda Sheikh Lawan Abubakar Triumph ya ce, ba wai yana gaskata abin da aka faɗa ba ne ko kuma yana so ya ƙaryata abin da aka faɗa ba ne, amma tabbas a gidan kurkuku muna da buƙatar gyararraki masu yawa. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu. A yau muna ɗauke da zazzafan tsokacin Sheikh Lawan Abubakar Triumph dangane da batun luwaɗin da aka ce ana yi a gidan kurkuku da yara ƙanana. Da ya ce ra'ayoyi sun bambanta kuma sanin gaskiya sai Allah, amma yana da kyau gwamnan jihar Kano da waɗanda abin ya shafa da su tsaya su yi ƙwaƙƙwaran bincike akan abin da aka ce ana yi, su yi bincike tsakani da Allah, domin kuwa a gobe alƙiyama babu wanda Allah zai tuhuma sama da su masu ruwa da tsaki da abin. Domin kuwa idan a duniya wani zai ce ƙarya ne akan abin da aka faɗa, kuma bayan gaskiya ne ya ce ƙarya ne domin ya kare gwamnati ko don ya goyi bayan gwamnati, to a lahira fa babu wannan maganar. Don haka gwamna, ka yi abin da za ka yi ka kuɓuta daga hannun Allah ba daga hannun mutane ba. Domin kuwa tabbas wannan kukan da aka kawo na 'yan kurkuku suna cikin mawuyacin hali. A cikin kurkuku ne fa za ka iske a ɗakin mutum da ya kamata mutum 30 su zauna a ɗaki ɗaya, amma za ka riski mutum 100 da wani abu ne a ɗaki ɗaya. Inda daga ƙarshe Sheikh Lawan Abubakar Triumph ya ce, tabbas muna zuwa gidan kurkuku kuma muna da alaƙa da su kuma muna jin kokensu. Inda ya ce a kan dunƙule ɗaya mutum zai iya yi maka aikin da za ka ba shi 10,000 idan da a waje ne, saboda darajar da dunƙule yake da shi a gidan kurkukun. Haka zalika akan garin kwaki shi ma gwangwani ɗaya ya fi ka ba mutum 10,000 ko 20,000, gwanda ka ba shi wannan garin kwakin gwangwani ɗayan. Haka ba suke rayuwar, kuma bayan wani ba laifi ne babba ya kai shi gidan ba, amma za ka tadda shi a wannan yanayin. Ya dai magantu sosai, sai ku gyara zama domin jin tsokacin nasa. Amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Ya rawaito mana ya ce wata rana annabi ya mana wa'azi, wa'azi mai tada hankali, wa'azin da ya ratsa zukata. Idan duna suka rinka zubar da hawaye, sahabbai sai suke fahimtar kamar annabi yana ban kwana da su ne. Sai suka ce, ya ma'aikin Allah, wannan wa'azi naka kamar na mai ban kwana, in haka ne kai mana wasiya. Sai ce, to in ne muku wasiya da tsoron Allah, in ne muku wasiya da ku ji daga shugabanninku kuma ku yi musu biyayya cikin abin da ba saɓan Allah ba. Duk wanda ya zama wajibi ka bi shi, to dole ne ka ji kuma ka bi. ‘Ya'ya su bi iyaye, maza su bi mata, mabiya su bi shugabanni. To matakin biyayya na farko shine ka fara jin me aka saka ko me aka hana ka sannan ka bi, shine was-sam'i wat-ta'a. Sai manzo Allah ya ce, wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da shugaban ku bawa ne kun fi shi asali, in dai aka ce shine shugaba dole ku yi masa biyayya. Sai annabi ya ce, fa innahu man ya'ish minkum, domin duk wanda ya tsawon rai a cikin ku fa sayara ikhtilafan kasira, zai ga rigingimu da yawa. Wannan yanayin da muke ciki, wallahi yanayin da manzo Allah ya faɗa mana ne, za mu ga rigingimu da yawa. To amma ƙwararren likita idan ya gaya maka cuta sai ya gaya maka magani. Manzo Allah yana faɗar cutar na rigingimu da yawa, sai ya faɗi maganin, sai ya ce fa alaikum bi sunnati, amma na hore ku da ku yi riko da sunnata wa sunnatil khulafa'ir rashidin, da sunnar halifofi na shiryayyu, addu alaiha bin nawajiz, ku yi riko kankan da wannan sunna irin rikon da dabba mai farauta take wa nama da shi da haƙori in ta kama. Wa iyyakum wa muhdathatil umuri, ahir ɗinku da bin kagaggun al'amura da sunan addini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Ku sani duk kirkirarren abu da sunan addini wanda bai danganci zuwa ga annabi ba, bai samo asali daga sahabbai ba, bai samo asali daga tabi'ai ba, to wannan bata ne. Duk kuma bata da ita da ma'abutanta wuta Allah zai sa su. Allah ka tsare mu daga wuta. Kafin sauka da kan wannan mambari mai albarka, kowa ya san tashin tashina da ta taso a wannan gari ta magana kurkukun Goron Dutse, wanda ta ya mutsa hazo daga masu gasgatawa da masu ƙaryatawa. Ba ina magana akai dan in gasgata ko in ƙaryata ba, sanin gaskiya da daidai sai Allah. Amma Ina kira ga shugabannin al'umma, musamman mai girma gwamnan Kano da dukkanin wanda abin ya rataya a wuyansa, a yi bincike tsakani da Allah. A yi bincike tsakani da Allah. Idan a duniya wani zai ce ƙarya ne kuma abin gaskiya ne, in gaskiyan ne dan ya kare gwamnati ko dan ya goyi da bayanta, wallahi a lahira babu wannan. Gwamna, ka yi abin da za ka kuɓuta a wajen Allah ba a wajen mutane ba. Wannan kuka na al'ummar da ke cikin kurkuku, ko shakka babu mutanen da suke rayuwa a wannan waje suna rayuwa a cikin mawuyacin hali. Mu muna da alaka da dukkanin gidajen kurkukun da suke jihar Kano. Muna kai musu ziyara, muna jin koke-kokensu, muna jin damuwoyinsu. Lalle a gidajen kurkuku akwai matsaloli, gwamnati ta duba ta gyara. Kaɗan daga cikin matsalolin, cunkoso da suke da shi a ɗakunansu. Ka samu a ɗaki a ce mutum 100 kaza, ɗakin da in a yalwace ne bai fi ƙila mutum 30 40 su rayu ba. To kowannen turmutsutsin da wannan yamutsin zai iya haifar da dukkan wani abin muni, abin da ba a fata ba a so. Da haka gwamnati ta bincika tsakani da Allah kuma ta ɗau matakin da ya dace. Magana ta farko kenan. Magana ta biyu, kai can mu al'ummar jihar Kano. Yaso da dama ina faɗar wannan ina nanatawa. Ku je ku tambayi marasa lafiya a asibitocin da suke makwabtaka da Sabon Gari, za su ba ku labarai na ban mamaki. Irin yadda duk ranar Asabar da Lahadi Kiristoci da sun fito daga coci suke tururuwar zuwa asibitocinmu, wanda ƴan uwanmu ne musulmi a kwance a asibitin, da sunan su je su yi musu wa'azi, da sunan su je su yi musu addu'a, da sunan su je su kai musu saƙon Yesu. Amma asibitoci nawa ne a cikin garin Kano wanda musulmi ba su san da su ba, ba ruwansu da su? Wasu asibitocin maƙotan masallatai ne, amma ba a taɓa samun jama'a daga masallacin sun je sun gaishe su ba. Mu a addininmu ne fa akwai maganganun falala na gaida mara lafiya. Manzo Allah ya ce mai duba mara lafiya yana tafiya ne a farfajiyar aljanna har ya je ya dawo. Da za ka mutu a aljanna ka mutu. Amma da yawa daga cikin musulmi ba su da wannan ajandar. Da yawa daga cikin asibitocin nan a tsakiyar kasuwannin mu suke. Amma kwamitocin 'yan kasuwa ba su da wani asusu na karo-karo da suke shiga wannan asibitoci ko ranar Juma'a ko wata rana makamancin haka don su je su duba marasa lafiya masu neman buƙata ta taimako a taimaka musu. Ba mu da wannan ajandar. To wallahi summa tallahi wannan abu ba iya kadai asibiti ba, har a gidajen kurkuku. Akwai shekarar da na je gidan kurkukun Kurmawa gab da za a shiga azumin watan Ramadana, bai fi kwana 3 ko 4 ba, suke gaya mun shekarar bara da ta wuce, shekarar bara da ta wuce malam, cikin matsalar da muka gamu da shi, musulmi ba duka suke azumi ba. Geran da za a yi musu kunu su sha in sun yi azumi ba ma samu. Dole suka yi musu fatawa, limamin yake gaya mu ya ce malam dole muka yi musu fatawa, ku raba azumin yau in rabi sun yi, gobe su su sha, jibo su su yi. A garin Kano. A lokacin na gaya wani attajiri Alhaji Yusuf Abdullahi Fanti, Allah ya saka masa da alkhairi. Take aka kai musu abinci katan katan ɗin taliya da buhunan shinkafa a shekarar. Ina Abuja ban manta ba, na tafi tafsiri suka kira ni suke godiya. Irin Alhaji Yusuf nawa muke da su a Kano? Attajiran da suka ninka shi wadata nawa muke da su a Kano? Gidan kurkukun Gwauron Dutse mun taba zuwa gab da azumi shi ma. Akan irin wannan suka gaya mana Halifa Malam Isiyaka Rabiu, Allah ya ji kansa, shi ma yana kai musu abinci a wannan lokacin, abinci mai rai da motsi. To irin waɗannan a Kano mutum nawa muke da su? Ba su da adadi. Da haka mutanen kurkuku suna cikin mawuyacin hali. Magi ɗaya a kurkuku ƙimarsa da darajarsa ta fi naira 10,000 a waje. Domin abin da ba za ka iya yi akan 10,000 ba a waje, ɗan kurkuku akan magi ɗaya sai ya yi, saboda tsananin buƙata. Garin kwaki gwangwani ɗaya a gidan kurkuku ƙimarsa ta fi 20,000 a waje. Dan abin da ba za ka iya yi akan 20,000 ba a waje, a gidan kurkuku akan garin rogo gwangwani ɗaya sai ka aikata shi. Da haka dama ce na wanda ba musulmi ba suka samu dama su je. A waccan shekarar da na je Kurmawa suka ce mana wallahi kan ta zo ta ce za ta ɗauki nauyin su duka su rinƙa yin azumin. Dan Allah a garin Kano ko da silai biyar biyar muke haɗawa ba za mu riƙe gidan kurkukun Kano ba. To wannan shine illar da muke fama da ita mu i junanmu. Wani yana ɗaukar duk wani ɗan kurkuku mai laifi ne, ƙarya ne, ba duk ɗan kurkuku ba ne mai laifi, ƙaddarar rayuwa ce. Wani in an bar shi a waje ta'addanci za a yi masa, sai Allah ya ɗauke shi ya kai shi kurkuku don ya adana shi.
Kissar Annabi Yusuf ta tabbatar da haka. Mutum biyu da suka shiga kurkuku tare da Annabi Yusuf, zaman su a kurkuku wani tsaron rayuwarsu ake. Shi yasa yayi mummunan mafarki cewa gashi in ya fito ga abin da ya gani, ga abin da ya gani. Kuma ya tambayi Annabi Yusuf ya ce kashe ka za a yi, da ka fita nan rayuwarka ta kare. Ashe kaga aje shi da Allah ya a wannan waje akwai wata hikima, tsare ransa yayi. To haka nan shi kansa Annabi Yusuf, kana nufin laifi ya aka kai shi? Sharri aka yi masa. To irin yadda wannan ya faru ga wa'yancan, akwai da yawa wanda irin haka zai iya faruwa da su a yau. Amma kai a tunaninka duk ɗan kurkuku mugu ne, duk ɗan kurkuku mara kirki ne, ba za ka taimake shi ba. Kaddara mugun ne, ina ne a musulunci aka ce maka in ka taimake shi ba lada? Cikin aikin da ya kai 'yan aljanna aljanna wanda Allah ya faɗa a suratul insani akwai ciyar da fursunoni. Ubangiji subhanahu wataala ya ce innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Me asira? Malamai suka ce dan fursuna ana dafa masa abinci a kai masa, kuma a irin wannan rayuwar da na waje ma da kyar yake ci, ya kake tsammanin na ciki? Ya kamata mu yi wannan tunani, ƴan uwanmu ne. To sannan kira na gaba, ƴan uwan waɗanda aka ɗaure ɗin a kurkuku, wanda da yawa suka ki kula ƴan uwansu. Domin zaka samu wani ƴan uwansa sukan je su ɗan kai masa sabulun wanka, ɗan magin, ɗan yaji, amma wasu gaba ɗaya ƴan uwansu ba sa bibiyar su. To waɗannan su suka fi kowa munin hali a gidan kurkuku, waɗanda ƴan uwansu ba sa bibiyar su, ba sa zumunci da su, ba sa kai musu abin da ya kamata a kai musu na taimako na ƴan uwantaka. Wannan ko shakka babu cin amana ne, yanke zumunci ne. Allah ba zai ƙyale ku ba. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Abu na ƙarshe su ne jami'an gidan kurkuku. Muna yawan jin wannan koken, muna yawan jin wannan jita-jitan. Fatan mu Allah ya sa ba gaske ba ne. Da yawan ƴan kurkuku suna gaya mana duk abin da aka kai musu kwashewa ake yi, ba a ba su. Da yawan ƴan kurkuku suna raɗa mana, malam in kun kawo mana abu ku tsaya a raba. Kiristoci in sun kawo ba sa yadda sai sun tsaya an raba, saboda duk abin da kuka kai mana da kun juya baya wallahi ba namu ba ne. To wannan maganar in ƙarya ce Allah ya sa ƙarya ce, amma in gaskiya ce wallahi ma'aikatan kurkuku ku ji tsoron Allah, wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba. Wannan abin in ya tabbata zalunci da kuke waɗannan bayan Allah, a kai musu abu ku ba ku kuka ba su ba, ku ƙwace, ku sace, ku siyar, ku rabe, wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba. Sai kun biya, sai kun yi amansa, ko a duniya ko a lahira. Ku gama cinye musu abinci, ku gama aikin Allah ya jefe ku da kansa, sai kun biya duka. Kuma wallahi summa tallahi ku je lahira sai kun karɓi sakamako. Ku gama satar, ku gama rabewar, ku gama ha'incin, kuma ba za ku yi arziki ba. To da mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya kamata. Ita wannan rayuwar dama ce, duk wanda Allah ya bashi bai yi amfani da ita ba, in ta wuce sai yayi nadama, lokacin da kuma nadamar ba za ta yi masa amfani ba. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum.
To wannan kenan, Allah ya kyauta, muna addu'ar Allah ya tsare mu da mummunar ƙaddarar da za ta shigar da mu wannan gidan ya kuma kawo ƙarshen wannan abun. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.